Jama'a assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya na shirin dawo da karɓar harajin motoci a manyan titunan ƙasar. Hukumar hana fasa ƙwauro a Najeriya ta nuna alhini a bisa mutuwar mutane 8 bayan motar hukumar ta kaɗe su. Cutar amai da gudawa ta halaka mutane 146 a jihar Kebbi. Mutane 11 daga cikin waɗanda 'yan bindiga suka sace a Kaduna sun kuɓuta yayin da dakarun soji suka kai musu ɗauki. Kanun labaran kenan, za ku iya biyan mu domin kallon cikakken labaran. A yau Alhamis, 3 ga watan Almuharram shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Agusta na shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakken labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya za ta dawo da karɓar harajin motoci da ke zirga-zirga a manyan titunan ƙasar. Ministan ayyuka da gidaje a Najeriya Babatunde Fashola ne ya sanar da haka a yau Laraba, a jiya Laraba, bayan majalisar zartarwa a ƙasar ta amince da dawo da harajin. Ministan ya ce an ɗauki matakin dawo da karɓar harajin ne domin faɗaɗa hanyoyin samar da kuɗin shiga a Najeriya. Ministan ya ce tuntuni akwai tsarin biyan haraji wanda a halin yanzu za a dawo da shi. Tsarin harajin wanda ake biya sama da shekaru 15, sai dai an dakatar da karɓarsa, amma a wannan lokaci za a dawo da shi. Tsarin harajin zai baiwa ƙananan motoci damar biyan ₦200, sai kuma manyan motoci za su dinga biyan ₦500. Karɓar harajin ba zai shafi motocin jami'an tsaro ko babura da kekuna ba. Haka kuma harajin bai shafi motocin gwamnati da sauran ma'aikatu ba. Aƙalla mutane kusan 1,000 ne suka kamu da cutar annobar corona a Najeriya. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce an samu ƙarin mutane 790 waɗanda suka harbu da cutar a ranar Laraba. Mutane 574 da suka kamu da cutar sun fito ne daga jihar Legas, yayin da jihar Rivers ke bi mata da mabiya wato mutane 83. Hukumar ta ce an samu ƙarin mutane masu cutar a jihohin Ogun, Ondo, Oyo, Edo, Osun da jihar Ekiti. Haka kuma akwai ƙarin mutane a jihohin Bayelsa, Plateau, Anambra sai babban birnin tarayya Abuja. A halin yanzu mutane 179,908 su ne suka kamu da cutar, yayin da mutane 166,203 suka warke kuma aka sallame su. Sai mutane 2,195 waɗanda cutar ta halaka. Hukumar ta ce ana ci gaba da samun ƙaruwar masu ɗauke da cutar a wannan lokaci, tare da umartar mutane da su ci gaba da bin matakan kariya don kaucewa kamuwa da cutar. Hukumar hana fasa ƙwauro a Najeriya Kwastam ta nuna alhini a bisa rasa rayukan mutane 8 a jihar Katsina. Babban kwantarola a hukumar Hamid Ali Mai ritaya ne ya sanar da hakan ta bakin mai magana da yawun hukumar a Najeriya Joseph Atta. Ya ce hatsarin motar da ya yi sillar rasa rayukan mutane 8 a iyakar Jibiya ya faru ne a sanadin tangarɗar birki da ya kauce a cikin motar jami'an. Baya ga mutane 8 da suka mutu, akwai wasu da dama waɗanda suka jikkata a sanadin hatsarin motar. Hukumar ta miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka mutu tare da neman fahimta daga jama'a a bisa yadda lamarin ya kasance. Sannan hukumar za ta ɗauki nauyin mutanen da suka jikkata tare da yin wani abu akan iyalan waɗanda suka rasa 'yan uwansu don rage musu raɗaɗi. Motar hukumar dai ta ƙwace ne yayin da ta biyo wata mota da ake zargi na ɗauke da shinkafa da ta shigo daga ƙasashen waje.
Mutane 146 ne suka mutu a sakamakon annobar cutar amai da gudawa wadda ta ɓarke a jihar Kebbi. Gwamnatin jihar ce ta bayyana haka, wadda ta ce mutane 2,208 ne suka kamu da cutar a faɗin jihar baki ɗaya. Babban likita a asibitin Sir Yahaya Memorial wanda yake a birnin Kebbi, Dr. Aminu Alisu, shi ne ya sanar da haka. Ya ce cutar ta fallatsa a ƙananan hukumomi 20 na jihar Kebbi. Ya ce a halin yanzu gwamnatin jihar na yin duk mai yiwuwa don ganin an dakatar da yaduwar cutar a faɗin jihar. A makon da muke ciki ne dai gwamnatin tarayya ta bayyana cewar cutar amai da gudawa ta halaka sama da mutane 800 a faɗin Najeriya. Sai dai masana na alakanta hakan da yawaitar ambaliyar ruwan sama da ake fama da shi a bana. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko kuma bayyana mana labarin abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266, ko kuma ku bibiye mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Za ku iya karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Za mu karɓi wannan saƙon sannan labaran ya ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ba ta da wani zaɓi na ƙarshe illa sake saka dokar kulle don hana yaɗuwar cutar corona samfurin Delta. Ministan Lafiya Najeriya Dr. Osagie Ehanire, wato Ehanire, shi ne ya sanar da hakan yayin da yake bayani a gaban kwamitin yaƙi da cutar corona wanda fadar shugaban ƙasa ta kafa a Abuja. Ministan ya ce cutar corona nau'in Delta na ci gaba da yaɗuwa, sannan babu wata hanyar daƙile yaɗuwar ta illa sake saka dokar kulle a inda cutar ta fi ta'azzara. Sai dai ya ce cutar hana wato dokar hana fitar za ta yi aiki ne a wuraren da cutar ta fi kamari, ba kamar yadda aka saka ta a baya ba. Sannan ya ce gwamnatin ƙasar na yin duk mai yiwuwa don ganin an bayar da rigakafin cutar ga 'yan ƙasar kuma kyauta. A wani mataki na sake samar da hanyar hana kamuwa da cutar, gwamnatin ƙasar ta biya wasu kuɗaɗe don sake kawo rigakafin cutar corona wadda za a yi wa 'yan ƙasar kuma kyauta. Haka kuma akwai rigakafin da gwamnatin ƙasar ta karɓa wanda aka bayar tun a farko. Rigakafin wanda aka karɓa tallafi daga wato wanda aka baiwa ƙasashe masu rauni ƙarƙashin tsarin COVAX.
Wasu mutane 11 da 'yan bindiga suka sace a Kaduna sun gudu daga sansanin 'yan bindigan a cikin daji. Kwamishinan tsaro a jihar Kaduna Samuel Aruwan ne ya sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar a yau Alhamis. Ya ce wannan wani ci gaba ne daga cikin nasarorin da jami'an tsaro ke samu a cikin jihar. Jami'an tsaro ne suka bayar da rahoton haka, wanda suka ce mutanen sun gudu daga maɓoyar 'yan bindigan a wato a sabon birni da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar. Sanarwar ta ce rundunar sojin a jihar sun kuɓutar da wasu mutane biyu a ƙauyen Keti na wato na ƙaramar hukumar Jema'a a jihar. Tuni aka haɗa mutanen da 'yan uwansu a jihar. Jihar Kaduna ta kasance na fuskantar hare-haren 'yan bindiga tare da sace ɗalibai da sauran al'ummar gari masu yawa. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da wata mata ɗauke da jariri watanni 7 da haihuwa. 'Yan bindigan sun yi garkuwa da matar tsohon kansila a Zamfara sannan suka tafi da su. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar SP Muhammad Shehu ne ya sanar da hakan, wanda ya ce 'yan bindigan sun je ne da misalin ƙarfe 12 na dare wayewar Laraba. A cewar kakakin 'yan sandan jihar, ba a samu damar tafiya da tsohon kansilan ba, amma sun yi masa rauni da harbin bindiga, kuma a halin yanzu yana karɓar magani a asibiti. Tuni dakarun 'yan sanda suka shiga farautar 'yan bindigan da suka sace matar tare da ƙoƙarin ceto su da jaririn wanda yake da watanni 7. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarnin gudanar da bincike tare da tabbatar da cewar an gano waɗanda ke da hannu wajen kitsa harin. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki baki ɗaya, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.